بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. Muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya muna cikin bayani na tafsirin aya ta 3, lokaci mana halinsa. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Allah rama zai sake karanta mana ayan hurrimat alaikumul maita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta mana cin mushe da jini da naman alade da abun da aka ambaci sunan wani ba Allah subhanahu wata'ala ba aka yanka, da dabbobin da suka kai gargara a wani hali kamar wacce ta shaƙe har ta kusan mutuwa aka ɗebe tamanin rayuwanta, to ko an yanka ba za a ci ba. Ko wacce aka buge, ko wacce ta gangara daga sama yin ƙasa, ko wacce uwarsa ta tunkure ta, ko wanda zaki ko kura ko damusa suka ci. Sai dai wanda aka samu da rayuwanta wanda ake tamani zai iya ɗorewa idan aka ce za a yi jinya, to wannan an yanka za a iya ci. Hakanan dabban da aka yanka ta domin gumaka ita ma ba a ci. Sannan da neman sa'a ta hanyar amfani da kyauro shi ma haramun ne. Dukkanin wannan Ubangiji ta'ala ya ce fasikanci ne. Mun yi bayanin su dalla-dalla da hukunce-hukuncen da suke ɗauke da shi. Allah ta'ala ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Yau ɗin nan kan waɗanda suka kafurta sun ɗebe tamanin za ku bar addininku. Min dinikum ai an tartaddu an dinikum. Sun cire tamani saboda riko da kuke da shi na addinin musulunci. Kun riga kun yi ƙarfi. Inda suna tunanin za su iya ƙurmushe musulunci ko masu musuluncin su bar addinin su koma kafirci, ta yau ɗin nan kam daga ran da aka saukar da wannan ayan sun fidda tamani har duniya ta tashi bara a rasa musulmi ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Ba za a gushe ba har duniya ta tashi akwai wasu jama'a da za a samu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke riƙe da addinin nan gagan gagan. Duk wanda ya tabar da su ma ba zai wato ainihin cutar da su ba har sai an yi tashi alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fala takhshawhum wakhshawni, kar ku ji tsoron mutane, ku ji tsorona. Wani tsoron mutane ne yake sa ya bar addini, Ko yake hana shi riko da addini. Allah ta'ala ce kar ka ji tsoron mutum, mutum ba abin da zai iya maka. Idan ka ga ya cutar da kai ma, to Allah ta'ala ne ya kaddara za ka cutu da wannan abun. In amfanar da kai ma, Allah ne ya kaddara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ka sani da al'umma gaba ɗaya na duniya za su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abun da Allah ta'ala ya kaddara dama za ka cutu da shi. An riga an rubuta, an ɗauke alƙalamin, har takaddun ma sun bushe, ko ka goge ba zai gogu ba. Saboda haka ba abun da ɗan adam zai iya maka sai abun da Allah ya kaddara. Inda za ka sa wannan a ranka, to ba za ka ji tsoron wani tsoron da zai sa ka bar addininka ba. Za ka ji tsoron Allah sama da komai. Yasa Allah ta'ala ce kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Wa iyaya farhabun, ni za ku ji tsoro, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan ka ji tsoron Allah shi kaɗai, baka ji tsoron komai ba, sai Allah ta'ala ya sa komi kuma ya zama yana jin tsoronka. Amma in kana jin tsoron ɗan adam ba da Allah ka dogara ba, to komai ma sai zama abun tsoro a gare ka. Abun da bai zama abun tsoro ba ma sai ya zama abun tsoro a wurinka. Ƙila sauro ma in ya karkaɗa fuffukensa sai ka tsorita. Amma idan ka ji tsoron Allah, duk wani mai barazana, to barazanansa ba komai ba ne, za ka ji kamar sauro ne yake ɗan karkaɗa fuffukensa kawai. Wani na cewa wa da'il wa'ida fama wa'iduka za'iri a ɗaninu ajnihati dhubabi yabiru. Ka bar wani barazananka da wani nuna isa ko kuma tsoritarwa, wannan ni ba zai min barazana ba. Ya ce ƙaran fuffuken sauro yana cutarwa ne? Ai ba zai cutar ba. To idan ƙaran fuffuken sauro zai cutar da mutum, to wannan barazanan naka za ta iya cutar da ni. Kaga komi sai zama ba abun tsoro a wurinka ba. Sai Allah ta'ala ya sa kuma komi ya dinga jin tsoronka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kar ka ji kowa, ka ji tsoron Allah. Idan kana da wannan, to addinin ka zai tafi daidai, za ka tsaya akan gaskiya ko ya take, ko da wani baya so. To sai Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan na cika muku addininku. Ranan Arfa bayan hijira ta yi shekara 10, a aikin hajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ban kwana da al'ummarsa. Aikin hajin shi kaɗai ne ya yi, amma na ce masa hajjatul wada, aikin hajin ban kwana, tare da cewa shi kaɗai ne. Saboda a lokacin da wannan ayan ta sauka a Arfa da yamma, Allah ta'ala ya ce yau na cika muku addininku, addinin musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya kalli sahabban sai ya ce hal ballagtu, shin na isar da saƙo, na isar da manzonci? Sahabbai suka ce na'am, ka isar. Ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Ya sake cewa hal ballagtu, shin na isar da manzonci? Sahabbai suka ce ka isar ya Rasulullah. Manzo sama ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, har sau uku. Sai ce falyuballigi shahidu minkumul ghaiba la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Wanda yake nan ya isarwa wanda ba nan, watakila bayan wannan shekaran ba zan sake haɗuwa da kowa ba, ba zan sake haɗuwa da ku ba. Sahabbai 120,000. Kuma bayan wannan aikin hajin da wata 2 manzon sama ya bar duniya. Wani daga nan bai sake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya koma garin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal. Kuma wannan an yi shi a Zulhijja, 9 ga watan Zulhijja aka saukar da ayan. Kaga Al-Muharram, Safar, cikin Rabiul Awwal ya rasu, wata 3 da wani abu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ban kwana da al'ummarsa da wannan ayan ta sauka. Allah ta'ala ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Ita ce musulunci, babu wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Duk abin da za a baka a duniya nan bai kai ni'imar musulunci ba. Shine babban gatan da Allah ta'ala ya maka, shine babbar alaman da take nuna Allah yana son ka. Amma duk abin da za a baka na mulki ko na dukiya, ba abin da ke nuna Allah yana son ka a ciki, domin Allah yana ba kafirai mulki, ya ba su dukiya sama ma da musulmi, saboda duniyan ba komai ba ne. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala in ya baka imani to yana son ka ne, shi yasa ya baka. Idan baya son ka ba zai baka ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe addini, mu san cewa Allah ta'ala mana ni'ima da ya mana musulunci. Yace wa raditu lakum al-islam dina, na yaddar muku da musulunci shine addinin ku. Ba wani addini in ba addinin musulunci ba. Allah ta'ala ya cika mana addini.
Shine musulunci, ba dama ka rage ko ka daɗa, ba buƙatar rage ko daɗi har abada. Ya aiko mana annabi na ƙarshe, ba wani annabin da zai zo da wata shari'a daban. Manzala sassuwa shine annabi na ƙarshe gaba ɗaya. Saboda haka ba sabuwar shari'a, ba wani sabon addini, sai dai kai alfahari da wannan addini na musuluncin kawai har duniya ta tashi shine addini. Ni'ima ce wanda za ka yi alfahari da ita. Idan an tambayi a Salman Alfarisi, ba Balarabe ba ne, ba Farise ne. Laraba suna alfahari da ƙabilansu, ni ƙabilan wani ne ko ƙabilan wani, shi ko bai da abin da zai alfahari da shi a danginsa. Idan an ce bi maza tantasibu ya Salman, kai Salman faɗa mana danginka, sai ce abil islamu la abali siwahu izaftakaru bi qaisin aw tamimi. Sai ce babana shine musulunci, ba da wani baba ni ba musulunci ba. Idan wani ya yi alfahari da kabilansa ta Banu Tamim ko Banu Qais, ya je ta yi, ni ko ina alfahari da musulunci. Alqazi yana cewa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi akmusi ada'u thurayya dukhuli ta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yana daga cikin abin da ya ƙara min ɗaukaka da daraja, kasancewa na musulmi kuma kasancewa na cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban abin da za mu yi alfahari da shi. Allah ta'ala ya ce ya cika mana addini nan, ya cika mana ni'ima. Ba don Allah ya shiryar da kai ba za ka shiryu ba, dole ka gode wa Allah akan wannan. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina wal mushrikuna qad bagaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Ya Allah, ba don kai ba ba za mu shiryu ba, ba za mu yi sallah ba, ba za mu yi azumi ba, ba za mu yi zakka ba sai da taimakonka. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan babban ni'ima ce, dole ka gode wa Allah akan ta. Ka gode wa Allah da yake musulmi. Godiyan kuma har da baki da zuciyanka da gabanka, ka tsaya ka riƙe addinin gamgam. Allah ya cika maka ni'imarsa, ya yardar maka da musulunci shine addini. To wannan ayan tana nuna babu wani abu kuma daga saukanta da za a shir'anta shi sabo. Musulunci ya gama cika, ba halal ba haram, halal ya ƙare, haram ya ƙare, duk wani abu na wajibi an faɗa, na mustahabi an faɗa, addini ya riga ya cika. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce Ubangiji ta'ala yana ba wa annabinsa labari cewa musulunci ya cika, yana ba mu'minai labarin cewa ya cika musu musulunci. Saboda haka ba sa buƙatan daɗi har abada, kuma ba sa buƙatan a rage musu har abada. Kuma Allah ta'ala ya yadda da musuluncin, bai zai fushi da shi ba har abada. Musulunci shine addini. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini wajen Allah kawai shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani musulunci daban, wani ne ya nemi, duk wanda ya nemi wani addini daban ba musulunci ba ya bauta wa Allah ta'ala da shi, to ya sani cewa fa Allah bai zai karɓa ba, kuma ranar alkiyama yayi asaran gidansa na aljanna, wutar jahannama zai tafi. Dole sai musulunci, ita ce hanyar tafiya aljanna kawai, hanyar musulunci din. In ba haka ba to wuta mutum zai tafi. Ko kana addinin Yahudu ko kana addinin Nasara, ka kaddara ma kana yin sa daidai yanda Annabi Musa ya zo da shi, ko kana yin sa daidai yanda Annabi Isa ya zo da shi, wallahi ba za ka shiga aljanna ba sai in ka musulunta, ka bar wannan addini. Saboda manzo sama ya ce la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, ba mai shiga aljanna sai musulmi, shi kadai ne. Kuma ya ce duk wani ya ce wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyan wala nasraniyan thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Ba wanda zai ji labari na a cikin wannan al'umman, ko bai Yahudi ko ba nasare, ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko da shi ba face ya shiga wuta. Duk kafirai yan wuta ne gaba ɗayan su inda mutu ya mutu akan kafirci, sai dai in ya musulunta ya shiga addinin musulunci. Ba haka ba zai shiga wutar jahannama kuma ya dawwama a cikin wutar jahannama din. Yasa Ubangiji ta ce abin nan, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimin naran ahada bihim suradiqwa. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce, amma dai mun tanada kafirai wutan jahannama, ita ce ainihin makomarsu. Fallazina kafaru qutti'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Duk wanda ya kafurta an riga an yanka masa rigansa ma da zai sa a cikin wutar jahannama, zai je a sa masa ita kuma ya shige ta a dinga zuba masa ruwan zafi. Babu tsira sai addinin musulunci, ita ce babbar ni'ima. Sannan kuma kar ka ƙara wani abu a cikin addinin, ya riga ya cika, ya riga ya cika. Kuma kar ka rage, ba wani kuskurima da za a yi wa addinin musulunci. Kar ka shigo da bidiyo'i a ciki. Sannan kar ka zo ka ce wannan ayan bai kamata a yi aiki da ita a wannan lokacin ba, ko wannan hadisin ba zamaninsa ba ne, ko Ko hukuncin ne ya kamata ya canja saboda zamani ya canja. Masu neman su rage addini su ne mulhidai kenan. A zahiri su musulmi ne, amma ko ba musulunci ne a zuciyarsu ba. Kar kuma ka zama ɗan wahdatul adyan, cewa kowane addini ma addini ne. Yanzu wani zai ce maka ai matsalan kawai kar da ya zama baka da addini, in kowane addini ma kake kawai shikenan zaka samu tsira. Bayan Allah ta'ala ya ce inna ad-dina inda Allahil islam, ba wani addini a wurin Allah in ba musulunci ba. To wannan masu neman rage addinin kenan. Abin da Kirista yake a cocinsa shi ma ka yadda cewa shi addini, wanda kana yadda kuma ka kafurta ne. Abin da Bayahudi yake a bai'a ka yadda addini ne, shi ma kana yadda ka kafurta. Da musulmi da kafuri dukka musu kuɗin goro ka ce ɗaya suke, babu bambanci. Musulmi waliyin Allah ne, kafuri maƙiyin Allah ne, ka yadda duk ɗaya ne, kafurci ne wannan. Neman rage addinin ne, ana ganin kaman wayewa ne, ba wani wayewa a ciki. Saboda haka gidadanci ne ba kaɗan ba. Ko mutane suna nan suna taɓar da al'umma akan wannan. Sannan kar ka ƙara addinin kuma ka zo da wasu bidiyoyi, abinda Allah bai shar'anta shi ba, manzo sama bai zo da shi ba, bai yi shi ba, sai kai kuma ka ƙirƙiro shi ka ce ai wannan abu yana da kyau, yana da kyau a yi shi, ita ce hanyar tsiran. Ba aya ba hadisi, wai ita ce hanyar tsiran. Shi yasa Imam Malik ya ce man ikhtara'a bid'atan yaraha hasanatan faqad idda'a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khana ar-risala, وذلك لأن الله عز وجل قال اليوم أكملت لكم دينكم وما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Duk wanda ya kirkiri wata bidi'a sai yake cewa wannan bidi'a ai mai kyau ne, bidi'a ce amma mai kyau, to wannan yayi da'awan manzo Allah sallallahu ya ha'inci Allah wajen isar da manzonci. Yace saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku. To kuma ya mutum zai zo kuma ya ƙara wani abu kuma shi ma ya zama addini kenan? Manzo Allah sallallahu ne ya ɓoye kenan, bai bayyana ba, shi ya gano ko wani ya gano masa. Kaga duk wanda ya da'awan ko manzo sama ya ɓoye wani abu na manzonci to ya kafurta. Yace saboda Allah ta'ala ya ce yau na cika muku addinin ku, duk abin da bai zama addini a wancan ranan ba to a yau kuma bai zai zama addini ba. Addini an riga an gama. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ya amiral mu'minin, haƙiƙa kuna karanta wata aya a cikin littafin ku da mu ne aka saukarwa da ita mu Yahudawa in ji shi. Yace to da za mu riƙi wannan ranar ta zama ranar idi, idi za mu dinga yi. Yace wace aya ne? Sai karanta ta al-yawma akmaltu lakum dinakum, an cika muku addinin ku. Yace da sai a yi ta, da sai su riƙe wannan ranar ranar idi. Sai na Umar ya ce to ai wannan aya ni na san ran da ta sauka, kuma na san a wani lokaci ta sauka. Ta sauka ranar Arfa ne da yamma, kuma ranar Juma'a ta sauka. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Sai bai ce masa za mu yi idin ko ba za mu yi ba. To amma ana yin idin? Ba a yi. Ai ranar da ta saukan dama ranar idi ne, ranar Juma'a ne. Shikenan kun tafi masallaci. Amma ba a wani taro kuma saboda yau an cika addini. An ruwaito ma a wani hadisi wanda isnadin sa da'ifi ne. Da aka saukar da wannan aya sai na Umar kuka ya kama yi. Kuka. Manzo Allah sama ya ce masa ya Umar ma yuke ka, me yake sa ka kuka? Yace to Allah ya ce ya cika addini. Ai duk abun da ya cika to zai zo yana tare guwa ne, yana tare guwa. Duk abun da ya cika da ya ce da kullum muna cikin daɗi a addinin mu, a saukar da wannan ayan a shar'anta wannan mu aikata, yanzu aka ce ya cika to zai dawo kuma yana raguwa ne. Kuma haka ne, duk abun da ya cika ƙarshen ta zai dawo yana raguwa. Ka gama girman ka, ka cika shekara 45 ko 50, zaka ga baya baya zaka dinga yi. In ka gama ginin ka yau, bayan shekara 2 ka zo ka duba ka ga ginin haka yake, raguwa zai dinga yi baya baya, komai ya tsufa. To kuma musuluncin shi ma haka ne, lokacin da ya ci kansa habbai sun riƙe shi gaba ɗayansa ba gibi. Tafiya na tafiya, wannan ya sake can, wannan ya sake can, har addinin ya zama me? Ya zama baƙo. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba da al-islamu ghariban, ko innal Islama qad bada'a ghariban wa sayudu ghariban kama bada'a duba lil ghuraba. Musulunci ya zama bako, musulunci ya fara bako kaɗan kaɗan, zai koma bako. Wani abu ma in ka faɗe shi wani bai san shi ba, ko bai zai aikata shi ba. Inda za ka zo ka yi shi abu ne tabbata Ƙur'ani da sunna, in ka zo kai shi wani sai ya ɗauka bakon abu ne kake yi. Yace to madalla da baƙi masu bakon addini, masu riƙe addinin musulunci kamar yadda yake a da, madalla da su. To kaga musuluncin baya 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 baya, in za ka shiga duniya za ka yi mamaki. Wallahi mu nan arewacin Najeriya ma akwai addini, mu gode wa Allah. In ka shiga wasu ƙasashen na Larabawa za ga matasa ba su san addini ba ma, sallah ma ba sa yi.
Sallah sai manya ne suke yin sallah. Ka zo ka ga masallatai ba matashi, mu kuma matasa su suka fi yawa a masallatanmu. So musulunci yana baya baya. To alhamdulillah akwai masu karantarwa a nan ƙasan, akwai masu karantar da addini, shi sa addinin yake samun ci gaba. Wa'azin da ake yi a ji tsoron Allah, a gyara kaza, a yi kaza, wannan ɗin ya yi tasiri. Da kuma dattawa da muka samu masu tsoron Allah, iyaye da kakanni wanda suka tsora mu akan addinin musulunci. Sabon Allah ba aya ba hadisi, amma tsoronsa ake yi. Ka tashi kana jin tsoronsa, ka tashi ka ga ana sallah kana sallah. To wannan shi yasa muka samu ci gaba fiye da wasu ƙasashen. Don ka je wasu ƙasashen fasikanci yayi yawa kuma ana da'awar musulunci. Kaga musulunci yana baya baya. An ce da ayan ta sauka sai na Abubakar ma yayi kuka. Me yasa ka kuka ce? To an ce addini ya cika, kayan manzo sama ya gama aikinsa kenan, zai bar duniya. Za mu rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu tsaya mu riƙe addini mu, kuma addini yana nan a cikin Alƙur'ani da hadisi. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da in kun riko da shi ba za ku taɓa bata ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine littafin Allah da sunnata. Duk addini yana cikin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So Ubangiji ta lace famani turra fi makhmasatin, dukkan wanda ya shiga cikin halin lalura, fi makhmasatin a cikin yunwa. Al-makhmasa ita ce yunwa mai tsanani. Wa shadda sa'isa min ju'in wa min shaba'in wa rubba makhmasatin sharrun min at-tukami. Makhmasa shine yunwa, wanda ya shiga halin yunwa mai tsanani, ghaira mutajanifin li ithmin, ba yana mai karkata zuwa ga laifi ba, dan ta more ya ci mushe kawai da haramun ya more ba. To fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya gafarta masa ya je ya ci mushin. Sannan rahimu ya ji tausayinsa ya halatta masa. Duk wanda ya je wani wuri babu abinci sai mushe, kuma in bai ci ba zai halaka, ya shiga halin lalura, to ya ci kawai, Allah ya gafarta masa. In ma haramun ne Allah ya ɗauke masa haramcin, kuma Allah ya ji tausayinsa kar ya je ya kashe kansa. Malamai suka ce da zai ƙi ci har ya mutu ma wuta zai shiga, zai shiga wuta ne, don Allah ya masa rangwame ya ƙi ya bi rangwame. Kamar yadda ya zo a hadisi, inna la yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyahu ko ma'asihi. Allah ta'ala yana son in yayi rangwame a bi rangwamen, kamar yadda baya son a saba masa. To duk mutum da ya shiga halin lalura, in an ce lalura shine ma la yatahammaluhu banul insan, abunda dan adam bai zai iya jure shi ba. Imma yu'addi ila itlafi nafsin aw itlafi udhuin, ko dai zai kai ga ya rasa ransa ko zai kai ga ya rasa wata gaba a jikinsa, to sai a ce ya shiga lalura, sai a ce to ya halatta ya ci mushe. Amma ba haka kawai mutum ya kaddara wa kansa lalura ba, abinda bai kai lalura ba sai ya ce ai lalura ne, ya je ta cin haramun, yana cin riba sai ya ce maka lalura ne, ya je ya ci haramun, ya ci haramun, sai ya dinga kaddara lalura. Ai laluran ma malamai ne za su yi bayanin ta. Laluran kan ta kai a halatta maka abin da yake na haramun ko bata kai ba, sai ka yi fatawa, sai an sa ta a sikeli a mizani na shari'a. Amma ba za ka ba kanka fatawa ba. Ina tuna wani, akwai dan majalisa, malami ne, yana tafsiri a wani gari, baran faɗi garin ba, yayi katon gida beni, wani abu ya kai mu gidan. Shikenan sai ke zargin ɗaya ɗan uwansa ɗan majalisan, wasu sun karɓi cin hanci sun ture, sun cire wani mataimakin gwamna, sun karɓi cin hanci ya suna cin haramun. Shikenan shi kuwa sai ya ce to kaɗin baka cin haramun ne? Ce shi ba ya ci. Ya ce to gidan nan ka rantse da Allah da kuɗin halal ka yi shi, ba bashi ka je ka ci na riba ba, ka je ka yi wannan gidan? Sai ce haka ne. Sai ce to me hujja ka? Ya ce ai lalura ne, wai lalura ne. Katon gida fa, shi ma zama ka gina babban gida ma wai lalura ne da za ka je ka ci mushe, ai ka ci riba. Mai tafsiri ne kuma, wai lalura ne, gidansa ƙarami ne, yanzu ya shiga lalura, bari ya yi beni zai ce ya ci riba. A lokacin ya ari miliyon 30, lokacin miliyon 30 tana da kima sosai, ba irin yanzu ba, ko yanzu ma tana da shi ne, amma dai ta daɗin tafi kima. Ya je yara aka ɗora masa kuɗin ruwa wasu miliyoyi. To kaga mutane suna kaddara kansu lalura a inda ba la, don ka ɗan jin yunwa kawai shikenan sai ka ce lalura ne bari ka ci mushi. Ko mutum ya ce wai azumin nan wallahi dai akwai wahala, shi zai sha wai sai bayan Ramadana ya biya. Wani ya kira ni wai a Lagos ana wahalan azumi, don Allah ya halatta ya sha in ya dawo arewa bayan azumi ya biya, saboda wai akwai bambanci arewa da can wahalan azumi. To su musulmin Lagos din duk sun ajiye azumi ne? Kaga neman sauƙi ne kawai, wai ya ajiye sha in ya dawo arewa wai sai ya yi, tunda azumi a arewa ya fi sauƙi. To lalura din malamai ne za su yi bayanin ta, zai kai ga ka halaka ne ko ka rasa wata gabanka.
Duk wanda ya kai ga wannan, a ba an yi bayanin haramun ne ka ci mushe da wasu dabbobi. Idan ya kai ga lalura ne zaka halaka in baka ci ba, an halatta maka ka ci. Amma in ba lalura ba ne kuma ba a yadda ba, saboda alhukumu ya duru ma al'illati wujudan wa adaman. Hukunci yana kewayawa tare da sababi. In an samu sababin ka ci, in babu kuma shikenan ba a yadda ka ci ba. A wata ayan a Suratul Baqara, Ubangiji ta lace faman itturra ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Duk wanda ya shiga hali na lalura, ba wai dama yana neman haramun din ba ne, kuma ba dan ta'adda ba ne, to fala ithma alaihi, bai da babu laifi a kansa ya ci. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya gafarta masa, ya ji tausayin sa. Wasu malamai suka ce wanda ya shiga hali lalura ghaira bagin, ba mai yi wa shugaba tawaye ba, ba wanda ya ɗau takobi yana yaƙan musulmi ba, wala adin, ba mai tare hanya yana ƙwace wa mutane kuɗi ko yana kashe su ba, wannan bai zai ci mushe ba idan ko da yana cikin hali na yunwa. Wanda suka yi wannan fasara suka ce sai dai yunwan ta kashe shi. A to in ka bashi abinci ma zai zo ya kama ta'addanci ne, zai kashe wasu ne. Wasu suka ce ghaira bagin, ba mai neman haramun din ba, dama wani ya fake kawai ne cewa lalura ne, amma dama yana neman mushen ne ya ci kawai. To banda wannan shi ba halatta masa ba. Wala adin kuma kar ya ƙetare iyaka wajen cin mushe din, ya dan ci dan daidai gwargwado wanda zai dan hana shi mutuwa, ba zai take cikinsa ba ne, saboda ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita lalura ana kaddara ta ne da gwargwadonta. Da aka ce ad-daruratu tubihul mahzurat, lalura tana halatta abubuwa wanda yake na haramun, ƙarƙashin ƙa'idan al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. To sai kuma aka kawo ta ƙa'ida ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, gwargwadon laluran ka gwargwadon yadda zaka yi amfani da shi. In tsoka uku ne zai ishe ka, iya ukun kawai, ba sai ka ƙoshi ba, zai hana ka mutuwa, to ka ci sauran ka ƙyale shi. Amma za ka zo ka take cikinka ba ko har ka yi guzuri ma, kaga wannan ka wuce gona da iri kenan, ka zama ɗan ta'adda kenan a cikin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. To Ubangiji ta'ala da ya ce faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Duk wanda ya shiga halin lalura sai aka ce fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To me malamai suka fahimta a nan? Sun fahimci Allah ya gafarta masa wannan laifi na cin mushen, kuma ya ji tausayinsa ya halatta masa. Wannan shi yake nuna dukkanin siffofin Allah ko sunayen Allah subhanahu wataala suna ɗauke da siffofi ne. Shine ka'idan asma'ullahi ta'ala a alamun wa awsafun. Sunayen Allah alami ne kuma sifa ne. Don wasu sun ce wayan gafuru ne bila abin nan, bila ghufran, bila maghfira, rahimun bila rahma, alimun bila ilmin, qadirun. Suka cire wa Allah ta'ala siffofinsa a cikin sunayensa, yan bid'a. To kaga duk inda aka ce gafurun mai gafara ne, akwai siffan gafaran kenan. Rahimun mai rahama ne. Saboda haka Allah ya gafarta masa, ya ji tausayinsa, ya halatta masa cin abun da yake na mushe saboda laluran da ya shiga. Sai Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayan ka me to me aka halatta musu. Wasu ne suka samu manzala suka ce ya Rasulullahi, an ce mushe haramun ne, to menene halal din? Ma za uhilla lakum, me aka, ma za uhilla lakum, yas'alunaka ma za nauri ne, ma za uhilla lahum, suna tambayan ka me aka halatta musu. To ai halal din shi yafi yawa, shi yasa an tashi sai a dinga ƙirga haramun, ka'ida kenan. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah shine ya halitta muku abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya. Duk wani abinci ya halatta ka ci, sai in ka samu dalilin cewa haramun ne. Alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah wa ma sakata anhu fa huwa afwun faqbalu min Allah afiyatahu. Halal abin da Allah ta'ala ya halatta, haramun abin da Allah ta'ala ya haramta. Duk abin da ya shiru bai ce halal ba bai ce haramun ba, to ya muku afuwa ne, ku je ku yi amfani da shi. To shi yasa waɗanda aka haramtan su ne kaɗan.
Waɗanda aka halattan su suke da yawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bai yi ta lissafa abu kaza halal da yawa ba, sai dai na haramun din. To sai suka ce yas'alunaka, Allah ta'ala ce suna tambayan kama za uhilla lahum, me aka halatta musu ne? Kul, ka gaya musu, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abinci mai daɗi wanda ba zai cutar ba, dabbobi wanda naman su yake da daɗi wanda ba za su cutar ba na halal. Wa ma allamtum min aljawarihi, da abunda kuka koya farauta min aljawarihi daga dabbobi masu neman nama, wanda suke kamo wasu dabbobi, mukallibina, suna masu wato horarwa akan farauta din, wanda aka koya musu farauta. Tu'allimunahunna, ku koyar da su, mimma allamakumullah, daga abin da Allah ta'ala ya koya muku. Fakulu mimma amsakna, ku ci daga abin da suka riƙe. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kama muku. Su wayannan dabbobin su ne karnuka da zakoka da damusa in zaka iya farauta da shi, ko tsuntsa irin su abun nan shaho, irin su me sunansa sakar abun nan mikiya da sauransu. To ku ci idan suka kama. Waskuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku sake dabban ta je ta kama muku ko tsuntsun. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Wannan ayan tana ɗauke da ƙunshi abin nan hukunce hukunce da yawa. Suna tambayan ka me aka halatta musu. Qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyibat. At-tayyibat su ne al-mustalazzat ghairu dharra, abubuwa masu daɗi wanda ba sa cutarwa in an ci, shine tayyibat. Kenan duk wani abinci wanda ba zai cutar da jikinka ba kuma na halal ne ka ci, sawa'un nama ne ko wani abu daban. Amma duk abun da yake zai cutar da jikinka, ko ka samu aya ko baka samu ba, haramun ne, ko ka samu hadisi ko baka samu ba, haramun ne. Don akwai ka'ida, Allah ta'ala ya halatta tayyibat ne, ya haramta khaba'is, su ne abubuwa masu cutarwa. Shi yasa da aka haramta mushe saboda yana cutarwa ne, aka haramta naman alade saboda yana cutarwa ne. To duk abu mai cutarwa ka ƙyale shi, baya cikin at-tayyibat, abubuwa masu daɗi na halal wanda Allah ta'ala ya halatta su. Qatada ya ce at-tayyibat ma ahalla lahum min kulli shay'in an yusibuhu wa huwa al-halal min ar-rizq. Yace abin da ake cewa at-tayyibat shine abin da Allah ta'ala ya halatta musu su je su nema, shine arziki na halal. Kaga ba maganan na ko kuɗi da zaka kashe, Allah ya halatta maka ka kashe na halal ne, ba yadda ka nemi haramun ba, ba yadda ka je ka ƙwace kuɗin wani ba, don ba halal ba ne. La yahillu malu mri'in muslimin illa bi dibi nafsin minhu, ba halatta ka ci kuɗin wani sai in shi ya baka, sai in shi ya halatta maka. Saboda haka bai halatta ka ci abun da yake na haramun ba, kuma bai halatta ka ci abun da zai cutar da kai ba. An tambayi az-Zuhri, Imam az-Zuhri, Muhammad bin Shihab az-Zuhri, an shurbil bawli littadawi, aka ce ya halatta mutum ya sha fitsari don yin magani? Sai ya ce laisa huwa min at-tayyibat, ba cikin tayyibat, haramun ne kenan. Ai fitsari najasa ne ko? Ai in ka sha ma cutar da kai zai yi, to haramun ne. Manzo sun ce inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaiha, Allah bai sanya maganin cututtuka al'umma ta ba cikin abin da ya haramta musu. Ka sha fitsarin mutum sai ka cutu da shi. To sai ya ce baya ciki, don baya cikin tayyibat. At-tayyibat su ake magani da su. An tambayi Imam Malik an bai'i dini allazi ya'kuluhu an-nas, menene hukuncin sai da tabo wanda mutane suke ci? Kasa akwai wani kalan tabo da ake ci, me hukuncin sa? Imam Malik ya ce bai halatta ba, laysa huwa min at-tayyibat, ba cikin tayyibat. Tabo ai cutar da kai zai yi, saboda haka bai halatta ka sai da tabo ba, kamar yadda bai halatta ka ci ba, ba a cin ƙasa don za ta cutar da kai. Saboda haka sai ya ce kar a ci. Adi bin Hatim da Zainu bin Muhalhal at-Ta'iyaini sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allah ta'ala ya haramta mushi, ya haramta mushi, to menene ya halatta mana? Menene ya halatta mana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai aka saukar da wannan ayan, qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu daɗi wanda shari'a bata haramta su ba. Saboda haka tunda in shari'a bata haramta abu ba kuma ba cutarwa, shikenan ya zama halal kawai. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul A'raf, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Manzo Allah sama daga cikin siffofinsa da aka faɗa cikin Injila, yana halatta wa al'ummarsa at-tayyibat, abubuwa wanda ba sa cutarwa wanda shari'a bata haramta ba.
Yana haramta musu abubuwa masu cutarwa, don masu cutarwa kan shari'a dama bata halatta su ba. In dai abu zai cutar da kai, to haramun ne ka yi amfani da shi. Saboda kenan at-tayyib shine al-halalul mustalaz ko al-mustalazzul halal, shine abubuwa na halal wanda suke da daɗi, abubuwa na masu na daɗi in ka ci, sannan kuma suna da halal, wato halal ne, shari'a bata haramta ma. Al-khabith kuma shine ad-dar, abin da zai cutar da kai. Duk abin da zai cutar da kai haramun ne. Shi yasa haramun ne ka ci guba, haramun ne ka sha giya. Shari'a ta haramta shi saboda muninsa. Saboda haka cin halal kuma yana da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam da addininsa. Duk wanda yake kaffa kaffa wajen ya ga bai ci haramun ba, to wannan shine mutumin kirki mai gudun duniya. Kuma ko da yana juya biliyon 1000 ko tiriliyan 100 ya mallaka, inda yana kaffa kaffa wajen kar ya ci haramun, kar ya samu kuɗin ta hanyar haramun, kar ya kashe ta haramun, to wannan mutum yana da gudun duniya, yana da gudun duniya. Saboda haka ba ana duba arzikin mutum ba ne a gane gudun duniyarsa ba, ana duba kaffa kaffansa wajen fadawa cikin haramun. Shi yasa Imam Ahmad da aka tambaye shi su waye masu zuhudu, ya ce yan kasuwa. Yace in yan kasuwa ba masu gudun duniya ba ne, to ni ban san waye yake da gudun duniya ba. Ina nufin yan kasuwa masu kiyaye halal da haram, ba yake halal yake haram ba. Mutumin da zai zo wata harka ga ta nan zai ci riba, amma zai tambaya ya ce wannan abu halal ne ko haram, ai kaga akwai gudun duniya. Wani zai tambaya ne? Ko in ya gane haramun ne sai ce ba ruwa na, wannan haramun ne. To kai kuma duniyan ma bata zo maka ba ma, balle ta naka guje ta. Kai da baka neman kuɗi, bata zo maka ba ma bare ka guje ta, ba za a gane zuhudun ka ba. Amma wanda ga ta nan ta zo yake gudun ta kar ya faɗa haramun, to wannan shine mai gudun duniya. To idan ko kana da zuhudu, kana gudun haramun, addinin ka zai yi kyau, sannan rayuwarka kuma za ta yi kyau. Farko Ubangiji ta'ala zai karɓi ibadanka, karɓa ta darajawa, ta falala. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga abubuwa na halal masu tsarki, ku dinga aiki na gari. Sai malamai suka ce to a sai cin halal yana da alaka da karɓan aikin mutum. In baka cin haramun, aikin ka bai da kima wajen Allah ta'ala, don ba tsoron Allah tare da kai. Allah ta'ala ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan ayyuka ne daga masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah ne Ubangiji ta'ala yake karɓan aikinsa. So da ka ji tsoron Allah, ka gyara sana'arka ya zama halal za ka dinga ci. Sannan karɓan sadakan da kake yi sai in halal ne ita ma, sai in halal Allah ta'ala zai karɓe ta. Saboda haka duk ayyuka da za ka yi na kuɗi, na dukiya, na addini, to ka yi su ta hanyar halal. Ubangiji ta'ala ce allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku wanda kuka imani, ku ci daga tsarkaka na halal, ku ciyar daga tsarkaka na halal, daga ci abin da kuka nema, ka ba da halal. To da haka halal ko zai gyara maka dukiyarka. Allah ta'ala baya karɓan sadaka sai in ta hanyar halal ka samu. Hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, manzo sun ya ce man tasaddaqa bi idi tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban taqabbalaha Allahu azza wa jalla bi yaminihi fa yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Duk wanda yayi sadaka ko da da abin da kimansa bai wuce dibino ba, ƙwaya ɗaya ba, in dai na halal ne, don Allah ba a karɓa sai halal, to Allah zai reni wannan abun ya zama kaman katon dutse ranar alkiyama na lada. To kaga ya ce wala yataqabbalu Allahu illa wala yaqbalu Allahu illa tayyiban. Allah ba a karɓa sai abu wanda yake ainihin mai tsarki, shine Allah yake karɓansa. Saboda haka idan dukiyarka ta haramun ne, bayan da za ka tsarkake ta, sai dai dan wasu kurakurai da ba za a resa ba. Shi yasa manzo sama da ya wuce yan kasuwa ya ce ya ma'asharar tujari tasaddaqu, ya ku yan kasuwa ku dinga yin sadaka. Kila ko wani abu ba a saurayinka ba ya dan fada a bisa kuskure, to yawan sadakan da kake sai tsarkake maka dukiyanka, amma ba da gangan ka fada cikin haramun ba. Idan kana haka to kana bata wa kanka lokaci. Cin halal yana sa mutum ya samu tsira daga azabar Allah, zai tseratar da mutum daga azabar Allah. Hadisi ya tabbata a sunan na Tirmizi daga Ka'ab bin Ujra, ya ce manzala sa ya ce mini ya Ka'ab u'izuka ya Ka'ab min umara'in yakununa min ba'di faman ghashiya abwabahum fasaddaqahum fi kadhibihim wa a'anahum ala dhulmihim falaysa minni wa lastu minhu. Yace ya Ka'ab bin Ujra, ina tsare ka daga wasu shugabanni da za su zo bayana azzalumai, ka kai kafa kafa da su. Yace duk wanda ya je ƙofar gidansu, ya je wajensu, Ya gaskanta su akan ƙaryan da suke, ya taimake su akan zaluncin su. Manzo sama ya ce baya tare da ni, ni ma bana tare da shi, ba ruwana da shi, ba ruwana da shi. Kai kaffa kaffa da shiga wajen su. Amma in ka shiga kuma to kar ka gaskanta ƙaryan da suke. Suna faɗan ƙarya ka ce haka ne, za su wani abu na zalunci ka ce eh lalle daidai ne, ka ƙarfafa su akan wannan. Duk wanda ya wannan, manzo sama ya ce ba ruwansa da shi. Ina za ka shiga to? Manzo sama ya maka tawaye. Sai ya ce duk wanda ya je ƙofar kuma ya ce bai zai gangara tafkina ba, in ji manzo sama, bai zai sha ruwan tafkinsa ba ranar alkiyama, bai zai sha ruwan alkausara ba. Ya ce duk wanda ya je ƙofofinsu kuwa su wa'annan azzaluman shugabannin, sai ya zamana ko kuma bai je ba ma kwata-kwata baya zuwa, ko kuma da ya je din bai gaskanta su akan ƙaryan ba. In sun ce belbela baka ce, sai ce a fara ce, fara ce kal, zai faɗi gaskiya. Sannan bai taimake su akan zalunci ba. In su ce za su yi abu, zai ce a bai kamata ba. In ka zalunci talaka kenan, ka zalunci talakawa. Bai zai taimake su akan wannan ba. To wannan idan mutum ya haka, manzo sama ya ce yana tare da ni kuma ina tare da shi, kuma zai sha ruwan tafki na ranar alkiyama, zai sha ruwan tafki na. Kenan a sai shiga wajen shugabanni sai in zaka gaya musu gaskiya. In ba za ka faɗa ba, da Allah kar ka shiga. Amma in za ka je ka faɗa musu gaskiya za su gyara, wannan yana da kyau. Imam Ahmad ya wuce Harunu Rashid, ya zo a rana ya aje mutane a rana suna shan rana suna masa inuwa. Ya je har ya sake dawowa ya same su haka, sai ran sai ya ɓaci. Sai bari sanda ya shiga gida sai ya je sallama. Bayan an gama zaman fadan kenan, sai sallama. Da ya fito hankalinsa ya tashi, ya ce Aba Abdullahi, me ya kawo ka? Me ya kawo ka? Saboda ya san Imam Ahmad ba zuwa wurin su, ba mai kwaɗayi ba ne, tare da talaucin da yake fama da shi kuma na rayuwa. Me ya kawo ka? Sai ce ka ɓata mini rai ne, ɗazun na wuce wasu ka shanya su a rana, kai kana cikin inuwa su suna rana, shine rai na ɓaci, shi na zo in ga maka kar ka kuskura ka sake wannan, kar ka sake yin irin wannan. Shi ne ya ba shi haƙuri, ya ce bai sake ba. To da Allah da kullum yana ɗan shiga, in sun ce belbela baƙa ce, ya ce ƙirin, ya isa ma ya sallama ne su fito kawai su koyi musu wannan. Wallahi faɗa ya masa, ya masa faɗa, juya ya tafi, ba ruwansa, ba neman komai a wajensa. To irin wa'annan suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana tare da su, za su shiga tafkinsa, za su sha ruwan tafkinsa. Amma me karkata zuwa gare su, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kai duk abin da suke so shi kake so saboda son duniya ko kana kare su, to ka sani cewa kuma in sun shiga wuta zaka shiga wato ainihin wutan tare da su. Sai ce ya Ka'ab bin Ujra, as-salatu burhanun wa sawmu junnatun hasina was sadaqatu tudfi'u al-khati'a was sadaqatu tudfi'u al-khati'a. Yace ya Ka'ab bin Ujra, ka sani cewa azumi hujja, sallah hujja ce da take nuna imanin mutum. In kaga mutum yana sallah, akwai alama yana da imani. Azumi garkuwa ne da zai kare mutum daga fadawa cikin haramun. In mutum yana azumi to zai zama baya fadawa cikin haramun, azumin zai kare shi, hana shi saba Allah. Sadaka kuma tana bishe wato ainihin kuskure ko zunuban mutum, kamar yadda ruwa yake bishe ruwa, kamar yadda ruwa yake bishe wuta, yadda ruwa yake kashe wuta, haka idan kana sadaka za a dinga yafe maka kurakuranka. Sannan sai sake cewa ya Ka'ab bin Ujra, la yarbu lahamun nabata min sutin illa kanat an-naru aula bihi. Ba wani naman dan adam da zai karu da sababin haramun face wutar jahannama ita tafi cancanta da shi. Duk wanda ya kiba da haramun to kawai wutar jahannama ta samu abin da za ta ci ne kawai, ya ƙara mata makamashi. Duk naman da ya tsiro da sababin cin haramun to wutan jahannama ne ya cancanta da wannan naman. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka yi kaffa kaffa wajen cin haramun. Sannan abu na uku, cin halal yana sa a karɓi addu'an mutum, yana sa a karɓi addu'an mutum. Ubangiji, hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim, manzo sama ya ce ya ayyuhan nasu inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin wa qala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa qala ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajula yudilu as-safara ash'asa aghbara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi ya rabbi فمطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. Manzo sama ya ce Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Allah ya umarci mumine da abin da ya umarci manzanni da shi. Allah ya ce ya ku manzanni ku ci halal kuma ku yi aiki na gari. Ya ce wa mumine ya ku mumine ku ci abu na halal daga cikin arzikin da Allah ya muku. Manzo Allah sai ambaci wani mutum mai tsawaita tafiya wanda yake da buguza bashi ga ƙura, alama ta tawazu, ga halin tafiya, yana ɗaga hannunsa yana addu'a, ya Allah ka bani kaza. Siffofin karɓa addu'an sun cika.
Gashi matafi, gashi mai tawazu, gashi yana ta nacewa, ya Allah, ya Allah, Allah yana son naci. Gashi ya ɗaga hannunsa sama, in ka ɗaga alama ne Allah zai karɓi addu'an. Amma matsalan shine abincinsa haramun ne, abun shansa haramun, tufafinsa haramun, ya ƙoshi da haramun. Manzala sama ya ce ya za ya amsa masa? Wa anna yustajabu li zalik, ta ya za a amsa masa? Yana da wahala. Idan kana son addu'anka ta zama mai karɓuwa, to ka kasance mai cin halal, ka zama mai cin halal. Sai Ubangiji ta'ala ce wa ma allamtum min aljawari. Daga cikin abubuwan da aka halatta muku, an halatta muku abun da kuka koya wa dabbobi masu kamo muku dabbobi na farauta. Wato duk abin da kuka koya musu na farauta suka je suka kamo, in dai a bisa ilimi suka kamo, to ya halatta ku ci. Aljawarihu ana nufin alkawasi, wato masu abun nan, masu nemo wani abu. Daga nan aka samu aljariha, aljariha alkasiba. Ubangiji ta'ala yana cewa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari. Allah shine yake karɓar ranku da daddare, wato ya sa ku yi bacci, kuma ya san ma jaratun, abin da kuke aikatawa da rana, abin da kuke nema, kasuwancinku da sana'o'inku da sauransu. To sai Allah ta'ala ce duk abin da kuka sanar na waɗannan dabbobi masu kamo muku ko tsuntsaye, shine kaman zaki ko damusa ko kare. In an koya masa yaƙi, abin nan farauta, to za a iya zuwa farauta da shi, kuma in ya kamo za a ci. Sannan mukallabina ko mukallibina, waɗanda aka musu training, to allimuna hunna mimma allamakum, an musu training na farauta, ku koya musu daga abin da Allah ya koya muku na ladduban farauta. Shine idan ka sake shi ya kamo maka, in ka ce ya tsaya ya tsaya, in ka cuna masa abin farauta zai je ya kama, in baka cuna ba kuma yana harkokinsa. In ya tafi wajen farautan, kafin ya ƙarisa ka ce masa dawo, ko ka daka masa tsarawa zai dawo. Ka riga ka koya masa yake farauta. Kuma idan ya je ya kamo, zai kawo maka ne, ba zai kama ci ba ne. Wannan shine wanda ya iya farauta. To duk in ka koya masa wannan farautan ya je ya kamo maka, in dai ka ambaci sunan Allah subhanahu wataala, to za a ci, kuma ko da ya kashe ne, ko da ya kashe ne za a ci. To amma da sharaɗin karen ya zama malamin kare ne. Malamin kare shine wanda aka koya wa farauta, yana da ilimin farauta. Amma wani kare kawai kana tare da shi kawai ya kuɓuta, ko ka nuna masa ne ya je kamo, bai iya farautan ba, to ba za ka ci ba, ba za ka ci ba. Ubangiji ta'ala ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kama muku, wazkuru smallahi alai, kuma ku ambaci sunan Allah a kansa. Wato in ka zo sake karen ko damusan ko shahon ko mikiyan, ka yi bismillah, sai ka yi bismillahi. In ya je kamo shikenan, ko ya kashe ne za ka ci, in bai kashe ba kuma ka sa wuƙa ka yanka kayanka ga abin nan ka ci. Allah ta'ala ya halatta maka. Wato wannan ilimi na abin da ya shafi farauta babi ne guda a cikin littattafan hadisi da fikihu, babu shaidi. Saboda da can ana farautan, kuma farauta tana da muhimmanci, hanya ce ta samun kuɗi, hanya ce kuma ta samun abinci. Shi yasa musulunci kuma ba abun da yake bari, komi da ka sani ba abun da ba a koya mana ilimi a kansa ba. Saboda haka mafarauta ba wai kawai mutum zai ɗauki kibiyansa ba ne ko karensa ya je ya shiga jeji ya ce zai farauta ba, kuma in ya kama ya ci ba, sai je ya ci haramun. Sai ya karanta babin farauta ɗin, shi ma yana da shi. Ba wani tsuntsu da maza sama bai ba da ilimi a kansa ba, duk abin da ake yi. Shi yasa Yahuda da suka ce wa Salmanul Farisi, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'ata, annabinku ya koya muku kowane abu har yanda ake ai bahaya. Yace ajal, nahana an nastaqbila al-qiblata li bawlin aw ghaidin aw an nastanjiya bil azami aw an nastanjiya bil raji. Manzo sama ya koya mana komai, ya nuna mana yadda za mu yi bahaya, kar mu kalli alƙibla ko mu bata baya, kar mu yi tsarki da hannun dama, kar mu yi tsarki da wato ainihin ƙashi. Kaga ba abin da ba a koya mana ba kenan. To manzala sa suma ya faɗi yadda ake yin farauta. Allah ta'ala nan ya gaya mana karen ya zama yana da training na farauta, an koya masa ladduban farauta ɗin. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim daga Adi bin Hatim ya ce, nace ya Rasulullah, inni ursilul kilab al mu'allama wa azkuru isma Allah. Yace ni ina aika karnuka na da na koya musu farauta, kuma sai in ambaci Allah a lokacin da zan aika su su je su yi farautan. Ya zan iya ci? Manzo Allah sama ya ce idan ka aika karenka wanda ka koya masa farauta kuma ka ambaci Allah kai bismillah lokacin da zaka sake karen, ya ce to ka ci duk abin da ya kamo maka, duk abin da ya kamo ka ci. Adi bin Hatim sai ya ce wa in qatalna, ko da karnukan sun kashe ya Rasulullah zan ci, ko mushe suka kawo mini sun kashe shi?
Manzo sama ya ce wa in qatalna, ko da sun kashe zaka ci, ai ka riga ka bismillah, da sun je sun kamo shi kawai sai ka je ka ci. Yace sai dai idan wani karen yayi tarayya da shi a wajen kashewan, shi ko bara ka ci ba, saboda ai karen ka masa bismillah, wancan karen ko baka masa ba, kila karen ka ya iya farauta, wancan karen ko bai iya farauta ba, saboda haka ba za ka ci ba, sai na ainihin karen ka zalla ko na karnukan ka zalla waɗanda wato kai bismillah lokacin da ka sake su kuma ka koya musu farauta. Sai ya ce to idan na jifa da mi'rafa, shine wani abu ne kaman kibiya, amma ba mai faɗi ne shi ba da tsini irin tsinin kibiya, sai na harbi abun farauta da shi, shi fa zan ci? Manzo sama ya ce idan kai bismillah ka sake shi, sai ya zama na ka ɗan keta wani abu a jikinsa, jini ya fito, to kawai ka ci, ko da ya mutu, in bai mutu ba kuma ka yanka. Wani abu ne kaman abun nan mashi ne, amma kaman abun nan ɗin wuƙa ne, saboda haka shi bai da tsini yadda zai coki abu, amma in ta gefen kaifin ya same shi za a iya ci, in ta gefen faɗin ne ya buge shi, manzo sama ya ce mauquza ne a wani hadisin, dabbobin da aka haramta a ci ne wannan, sai dai in ka same shi da ransa matabbacin rayuwa sai ka yanka. Sai ce idan kai jifa da wato ainihin wannan ba za ka ci ba. Haka nan kuma a wata riwaya ta lafazin Bukhari da Muslim din, iza arsalta kalbaka fazkur ismallah, idan ka aika karenka ka ambaci sunan Allah, fa in amsaka alayka fa adraktuhu, in ko kama maka yayi ka je ka riski wannan karen a wannan abun da ya kama maka, in ka riske shi a raye to shikenan sai ka yanka ka ci. Idan ka riske shi ya kashe, shikenan tunda ka yi bismillah sai ka je ka sai ka ci abunka. Amma ma walam ya'kul minhu, ya zama sharadi bai ci ba. Idan karen da ka sake shi ya je farauta, da ya kashe sai ka samu ya kama ci, to bara ka ci ba kai, domin wannan ya kama wa kansa ne ba kai ya kama ba. Shi yasa manzo sama ya ce walam ya'kul minhu fakul, in dai bai ci ba ka ci, fa inna akdhal kalbi zakatuhu, domin kamun karen shine yankan, kamar yadda harbin kibiyan shine yankan. A wani hadisi manzo sama ya ce fa in akala fala ta'kul fa inni akhafu an yakuna amsaka ala nafsi, idan ka samu karen ka din yana cin wannan abun farautan to kai karkaci, ya ce don ina tsoron ya zama ya kama wa kansa ne, kila kansa ya kamawa, tunda kansa ya kamawa kuma kaga wannan ba naka ba ne. Haka nan idan ka jefa da kibiya kai bismillah a wajen farauta, shi ma za ka ci. Hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari da Muslim, manzo sama ya ce idza arsalta kalbaka faskur ismallah wa idza ramaita bi sahmika faskur ismallah. Idan ka aika karenka kai bismillah, idan kai harbi da kibiyanka shi ma kai bismillah, idan ya kashe ka ci. Wani lafazi na Muslim ya ce wa in wajadta ma kalbika kalban ghayrahu wa qad qatal fala ta'kul. Da ka aika karenka kafin ka je, da ka je wajen sai ka samu akwai wani karen daban kuma an kashe abun farautan, to karka ci. Me yasa ba za ka ci ba? Yace fa innaka la tadri ayyuhuma qatalahu, don baka san wanne ne ya kashe shi ba. In kai naka karen ka masa bismillah, to wancan ai baka masa ba, kaga akwai shakka kenan a ciki. Yace idan ka jefa kibiyanka kuma kai bismillah ka ci, idan koda ya ɓace maka sai gobe da safe ka zo ka samu, in dai ka samu gurbin kibiyanka ne kawai ka ci, in ka ga dama ya halatta kibiyanka ne. Amma in ka samu wani rauni daban ba na kibiyanka ba kuma kar ka ci, domin zai iwa wani abu ne ya kashe. Sannan in ka same shi ya dulmiya a cikin ruwa ne ya mutu, to nan ma ba za ka ci ba, don kila ruwan ne ya kashe shi ba kibiyanka ne ta kashe wannan abun farautan ba. Wannan duka ka'idodi ne na farauta. In za ka sake bismillah, kai bismillah, idan ya kashe shikenan, in bai kashe ba kai ka zo ka yanka. In wani karen ya shiga cikin karnukanka suka kashe tare, ba za ka ci ba, saboda kai ka yi bismillah shi bai yi ba, ko karen dama bai iya farautan ba, kai kuma naka ka koya masa farauta. Saboda haka za ka yi bismillah a lokacin da ainihin wato za ka jifa. Shi yin bismillah a wajen yanka mun faɗa cewa mustahabbi ne. To a wajen shi farauta fa, wasu malayan suka ce wajibi ne shi, don ai ba kai ɗin ne ka yanka ba, farautan wannan abun farautan shi ka yanka, shi ne ya yanka maka. Amma akwai wanda suke gani shi ma ko ba a yi bismillah ba za a iya, wato za a iya ci. Sannan hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim, manzala sa ya ce idan ka shiga gidanka ka ambaci sunan Allah lokacin da ka zo shiga, da za ka ci abinci ka ce bismillahi, to sai shaidan ya ga ƴan uwansa shaidanu, ba ku da wurin kwana a wannan gidan, kuma ba ku da abinci, ba ku da abincin dare. Saboda haka kai kaɗai za a kwana a gidanka, kuma ba za a yi tarayya da kai wajen cin abincin ka. Idan mutum ya shiga bai ambaci sunan Allah ba, ya zo cin abincinsa ba sunan Allah, sai shaidan ya gaya sauran shaidanu ya ce to fa kun samu wurin kwana kuma kun samu abincin dare, ku zo ku yi dina kawai a gidan wani, domin bai yi bismillah ba lokacin da ya shiga gidansa, ko bai yi bismillah ba lokacin da zai ci Wato ainihin zai ci abincinsa. Saboda haka yin bismillah yana da muhimmanci. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud, wani mutum ya zo ya ce wa manzala sama, ya ce, "Ya Rasulullah, inna na'kulu wala nashba, mu fa muna ci ba ma koshi." Manzala sama ya ce, "Fala'allakum ta'kuluna mutafarriqin, wataƙila kuna ci daban-daban ne." Sai ce, "Ishtamiu ala da'amikum waskuru smallah yubarak lakum fihi." In za ku ci abinci ku dinga ci tare kuma ku dinga bismillah, sai a sa muku albarka a cikin abincin. Amma baka bismillah ba albarka, kana ci tare da shaidan ne, kai ta ci ba ka koshi ba. In kana ci kai kaɗai shi ma albarkan bai kai a ce ka ci tare da ƴan uwanka ba. Ubangiji ta ya ce, "Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sari'ul hisab." Allah mai gaggawan hisabi ne, ranar alkiyama zai hisabi a cikin rabin yini. Mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Ubangiji ta'ala, sannan mu ƙauracewa duk abubuwa na haramun, mu san hukunce hukunce kuma na farauta idan za mu yi farauta, don kar mu je mu ci haramun. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.